Masu mu da masu kallon mu, barkanmu da sake dawowa a cikin wannan shiri mai albarka, shirin da muke bayani akan manufofin shari'ar addinin Musulunci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa addinin Musulunci ya dace da kowanne zamani kamar yadda ya dace da kowanne lokaci. Sanin manufofin shari'ar addinin Musulunci yana taimakawa wajen mutum ya gane cewa wannan addinin daga Allah yake, wannan addinin yana daga wanda ya san yanayin bayi, ya san kuma mushkilolinsu, ya san kuma yadda suke. Ala ya'lamu man khalaqa wa huwa al-latiful khabir. Tabbas Allah ya san abin da ya halitta, kuma Allah Maɗaukaki ne wanda yake mai tausasawa kuma wanda yake mai ba da labari ga abin da ya faru. Idan ba a manta ba, muna nan muna bayani akan manufofin shari'a a zamanin halifofi shiryayyu, inda muka ɗauki irin yadda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu ya kiyaye addini ya kuma lura da shi a zamaninsa. Muna cikin wannan bayanin ne sai Allah Maɗaukakin Sarki ya ƙaddara lokaci ya yi halinsa, inda muka ce Sayyidina Abubakar daga cikin hanyoyin da ya kiyaye addini shine ƙoƙarin cusawa mutane tsoron Allah a cikin zuciyarsu ta hanyar shiryar da su da kuma yi masu bayanin muhimmancinsa. Saidina Abubakar daga cikin wasiyar da yawa Saidina Umar a lokacin da mutuwa ta zo masa yana cewa da shi, duk lokacin da na tuna 'yan aljanna sai in yi tunanin bana cikinsu, duk lokacin da na tuna 'yan wuta su ma sai na yi tunanin bana cikinsu. Saboda Allah subhanahu wa ta'ala da ya tashi magana akan 'yan aljanna sai ya faɗe su, ya faɗi mafi kyawun ayyukansu. Da ya tashi magana akan 'yan wuta sai ya ambace su, ya faɗi mafi munanan ayyukansu. Don haka Allah subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da cewa su ma 'yan wuta suna da wani aiki kyakkyawa, amma sai Allah ya lalata wannan aikin. Kamar yadda su ma 'yan aljanna suna da mummunan aiki, amma sai Allah Maɗaukakin Sarki ya musu gafara. Don haka wannan wasiya ta Sayyidina Abubakar tana nuna mana cewa mutum idan ya tashi ya kasance tsakanin fatan rahamar Allah subhanahu wa ta'ala da kuma tsoron azabar Allah Maɗaukakin Sarki. Don haka wannan a ciki akwai kiyaye addini, saboda kiyaye addini shine abin da ya fi komai mahimmanci, shine abin da ya fi komai girma, ya fi kuma sanya mutum ya zama ya samu daraja da kuma annashuwa da kuma kiyaye addini. Abu na biyu da Sayyidina Abubakar ya yi wajen kare addini da kuma kiyaye shi shine ba wa kiran sallah mahimmanci. Duk musulmi ya san cewa kiran sallah alama ce daga cikin alamomin musulunci. Wannan ya sa Annabi sallallahu alaihi wasallam yake umartar mayaƙa idan ya tura kwamanda yaƙi zai yi masa wasiya da cewa idan suka je gari suka ji kiran sallah to ba za su yaƙi wannan garin ba, amma idan suka je gari suka samu ba su ji kiran sallah ba to sai su yi tawakkali su yaƙi wannan garin, saboda yana nuna ba musulmai ba ne. Annabi sallallahu alaihi wasallam yakan yi wa wasu daga cikin kwamandojinsa wannan wasiyar idan za su tafi yaƙi. Allah Maɗaukakin Sarki yana cewa cikin Suratu Fussilat aya ta 33, wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa amila salihan wa qala innani minal muslimin. Babu wani wanda ya fi kyakkyawar magana fiye da wanda ya aikata aikin alkhairi kuma ya ce tabbas ni ina daga cikin musulmai. Duk mutumin da Allah Maɗaukakin Sarki ya azurta shi da kiran sallah to ya samu falala mai girma, saboda an rawaito daga Nana Aisha, Allah yarda da ita, da kuma Ikirima da Mujahid da Qais bin Abi Hazim, dukkansu sun fassara wannan ayar da cewa ana nufin masu kiran sallah. Don haka wannan yake nuna mana cewa kiran sallah Yana daga cikin abubuwa waɗanda suke da muhimmanci na gaske. An rawaito daga Zuhuri, Allah yarda da shi, yana cewa lokacin da Sayyidina Abubakar ya aika sahabbai domin su je su yaƙi waɗanda suka yi ridda, ya ce musu, ku kwana a garin, in dai kuka ji kiran sallah to ku ƙyale su, in kuma ba ku ji kiran sallah ba to ku far musu, saboda kiran sallah shine alama ta imani. Lallai ya kamata mu kula sosai mu kuma lura yadda ya kamata da yanayin al'amuran yau da kullum da kuma komawa zuwa ga tarihin waɗannan halifofi shiryayyu, saboda tabbas a cikin rayuwarsu akwai albarka, akwai kuma jin daɗi, akwai kuma abubuwa da yawa waɗanda za mu iya fahimta. Abu na gaba shine kwaɗaitarwa akan zakka da kuma azumi da kuma yin su kamar yadda shari'a ta umarni. Abdurrahman bin Salmani ya rawaito cewa Saidina Abubakar ya yi wa Saidina Umar wasiya da cewa man adda zakata ila ghairi ahliha lam tuqbal zakatu. Duk mutumin da ya ba da zakka ga waɗanda ba su cancanta ba to ba za a anshi zakkarsa ba. Kamar yadda muka sani, zakka tana daga cikin manya-manyan ginshiƙan addinin musulunci guda biyar. A gurare da yawa idan Allah subhanahu wa ta'ala ya ambaci sallah to za ka ga ya ambaci zakka. Menene dalili? Saboda 'yan uwan juna ne. Malamai suna cewa hikimar da ta sa Allah subhanahu wa ta'ala yake haɗa zakka da sallah a guri ɗaya shine saboda ita sallah haƙƙi ne na Allah, ita kuma zakka haƙƙi ne wanda bayi suke amfana da shi. Yana daga cikin kamalar bawa shine a gan shi yana ba da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, yana kuma ba da haƙƙin bayinsa, yana ba da haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala, yana kuma ba da haƙƙin bayinsa. Wannan yana daga cikin abin da yake nuna girman bawa da kuma darajarsa da kuma sanin ciwon kansa. Saboda haka zakka tana daga cikin manya-manyan ginshiƙai na addinin musulunci, tana daga cikin manya-manyan abubuwa waɗanda suke taimakawa wajen jin daɗin rayuwa tsakanin bayi. Duk mutumin da kake bawa zakka kake kuma taimaka masa, to zai zama koyaushe yana yi maka fatan alkhairi kuma yana jin daɗi idan wani abu mai kyau ya same ka. In kuma abin sharri ya same ka, to za ku faɗi tare kuma ku tashi tare. Kamar yadda kuma Saidina Abubakar ya yi wa Saidina Umar wasici da azumi, inda yake ce masa wa man sama shahara ramadana fi ghairihi lam yuqbal minhu sawmuhu walau sama ad-dahra ajma. Hakanan dukkan wanda ya azumci watan Ramadana a wani azumin a wani watan wanda ba na Ramadana ba, to ba za a anshi azuminsa ba, ko da kuwa ya azumci gaba ɗaya zamani. In dai bai azumci watan Ramadana ba a lokacinsa, to ba za a anshi wannan azumin nasa ba. Azumi yana daga cikin manya-manyan abubuwa waɗanda suke kiyaye addini. Wannan ya sa Sayyidina Abubakar ya ba shi ƙarfi sosai, saboda babban manufar da ta sa Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta azumi shine saboda tsoron Allah. Allah Maɗaukaki yana cewa cikin Alƙur'ani, ya ayyuhal ladhina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladhina min qablikum la'allakum tattaqun. Ya ku waɗanda kuka ba da gaskiya, tabbas Allah Maɗaukakin Sarki ya shar'anta muku azumi ba don wani abu ba illa saboda ku ji tsoron Allah. Saboda haka azumi yana taimakawa wajen tsoron Allah. Kaga dai na farko, azumi zai taimaka wa mutum wajen ya zama cewa ya nisanci kallon haram, ya nisanci kallon haram, ya nisanci ƙarya. Kamar yadda ya zo, duk mutumin da bai bar maganar zur ba, to Allah ba shi da buƙatar ya bar abincinsa ko kuma abin shansa.
Azumi zai taimaka wa mutum wajen ya zama cewa ya tausaya wa talakawa, saboda duk lokacin da mutum yake mawadaci, idan ya ɗanɗani yunwa, to wannan zai taimaka masa ya gane cewa tabbas sahabbai suna cikin, ya gane cewa tabbas fakirai da talakawa suna cikin wahala. Saboda haka wannan sai ya sa shi sai ya taimaka musu, kuma ya ji tausayinsu, ya kuma gane cewa suna cikin wani hali. Don haka azumi ginshiƙi ne babba daga cikin manya-manyan ginshiƙai waɗanda suke kare addini ta ɓangarori da dama. Allah Maɗaukakin Sarki yana ɗaure aljanu waɗanda suke kangararru, shaiɗanu a watan Ramadana. Kaga wannan zai sa aikata saɓo ya karanta ta wannan fuskar, sai ya zama cewa azumi yana daga cikin abubuwa waɗanda suke kare addini. Wannan ya sa Sayyidina Abubakar ya iya bakin ƙoƙarinsa wajen kiyaye addini. Yana daga cikin abubuwan da Sayyidina Abubakar ya yi domin ya kare addini shine faɗaɗa masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma kwaɗaitar da mutane wajen raya masallatai. Masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda ya zo a cikin hadisi na Ibn Umar, yana cewa anna masjidan Nabi sallallahu alaihi wasallam kanat sawarihi ala ahadin Nabi sallallahu alaihi wasallam min juzu'in nakhl a'lahu mudhallalun bi jaridin nakhl. Yake cewa a lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance turakunsa an yi su ne daga kututturan dabino, samansa kuma an rufe shi da tankar dabino. Yake cewa a zamanin Sayyidina Abubakar sai ya zama an cire wannan dangar da aka yi ta sama, saboda haka sai Sayyidina Abubakar ya sake gina ta da kututturan dabino da kuma tankar ta dabino. Sannan akwai hadisi wanda yake nuna irin yadda Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yake ƙoƙari wajen kwaɗaitar da mutane akan gina masallatai, kamar yadda Abu Damra ya rawaito, yake cewa khataba Abubakar annas fa hamidallaha wa athna alai thumma qala innahu satuftahu lakum ash-sham fata'tuna ardan rafiqatan fatashba'una fiha min al-khubz waz-zayt wa satubna lakum fiha masajid wa iyyakum an ya'lama Allahu minkum annakum ta'tunaha talahiyan innama buniyat lidhikr. Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya yi wa mutane huɗuba a wata rana, sai ya gode wa Allah, sannan ya yabe shi, sannan ya ce tabbas za a buɗe muku Sham. Idan aka buɗe Sham, ma'ana Allah Maɗaukakin Sarki zai taimaka muku ku buɗe Sham. Daga nan za ku je wata ƙasa wacce take mai taushi, za ku ƙoshi da waina da kuma mai, za kuma a gina muku masallatai. Lallai ya kamata ku yi ƙoƙari kada Allah subhanahu wa ta'ala ya gane cewa kun je wa waɗannan masallatai ne domin wargi kawai da wasa. An gina masallatai ne ba don wani abu ba illa kawai saboda a yi ambatan Allah subhanahu wa ta'ala a ciki. Kwaɗaitarwa da Sayyidina Abubakar ya yi wajen gina masallatai yana nuna irin yadda yake ƙoƙari wajen kare addinin Musulunci, saboda masallatai suna daga cikin abubuwan da ake kare addini a ciki. A ciki ake tsayar da sallah, a ciki ake tsayar da darasa na ilimi, a ciki mutane suke amfanuwa ta fuska addininsu. In banda ta hanyar masallatai, to mutane da yawa ba su san yadda za su koyi ibada ba, ba za su san kuma yadda za su yi sallah ba. Wannan ya sa shi kan shi masallaci ya zama ginshiƙi daga cikin ginshiƙan kiyaye addinin Musulunci.
Yana daga cikin abubuwan da Saidina Abubakar ya yi domin ya kiyaye addinin Musulunci shine shawartar sahabbai. Idan wata matsala ta addini sabuwa ta zo, yakan tara sahabbai ya nemi shawararsu. Wannan yana daga cikin kiyaye addini, saboda idan mutum ya dogara da ra'ayinsa shi kaɗai zai iya faɗawa cikin kuskure. Kuma wannan ita ce hanya Annabi sallallahu alaihi wasallam, saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance duk lokacin da wani al'amari muhimmi ya zo masa, to yakan shawarci sahabbansa, ya ji ta bakinsu, ya ji menene suke so su ce game da wannan matsalar. Kamar yadda Allah subhanahu wa ta'ala ya umarce shi a cikin aya yake cewa da shi wa shawirhum fil amr, kuma ka nemi shawararsu a cikin al'amari. Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana neman shawarar sahabbai idan al'amarin da ba wahayi a cikinsa ya zo. Wannan ya sa shi ma Saidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, ya ɗauki wannan hanyar wacce take mai girma saboda koyi da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka idan wani abu na hukunci ya zo masa, to yakan kalli littafin Allah subhanahu wa ta'ala. In bai samu wani abu a ciki ba, sai ya koma zuwa ga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Idan bai samu wani abu a cikin sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam ba, to sai ya tara sahabbai, sai ya nemi shawararsu game da abin da suke gani a cikin wannan lamarin. Don haka Sayyidina Abubakar radiyallahu anhu yakan kira manya-manyan sahabbai waɗanda suka yi hijira da kuma mutanen Madina, ya shawarce su al'amura. Wani lokacin kuma yakan shawarci dukkan sahabban da suke kusa da shi. Don haka yin shawara tana daga cikin abubuwan da za a iya kiyaye addini ta hanyar ta, domin duk lokacin da ra'ayyuka suka taru, to a lokuta da yawa za ka ga wannan ya taimaka wajen nisanta kuskure da kuma faɗawa cikin abin da bai yi daidai ba. Saboda haka shawara tana daga cikin manya-manyan abubuwa waɗanda ake kiyaye addini ta hanyar su. Duk mutanen da suke neman shawara a tsakaninsu, to za su kai zuwa gaci, za kuma su warware mushkiloli da matsaloli waɗanda suke da yawan gaske. Masu mu da masu kallon mu, kada a manta muna bayani ne akan manufofin shari'a a zamanin halifofi shiryayyu, inda muka ɗauki zamanin Saidina Abubakar muka yi bayanin irin yadda ya kula da manufofin shari'a. Kada mu manta da manya-manyan manufofin shari'a guda biyar su ne kiyaye addini da kiyaye rai da kiyaye tsatso da kuma kiyaye hankali, sai kuma kiyaye dukiya shine na ƙarshe. Kamar yadda Imam Shatibi yake cewa falau udima ad-dinu la udima al-jazaa wal murtaja walau udima an-nafsu walau udima an-nafsu la udima man yatadayyan walau udima an-nasru lam yakun fil 'adati baqa'un walau udima al-aqlu lartafa'a at-tadayyun walau udima al-malu lam yabqa 'aishun. Wannan duka yana daga cikin abubuwa waɗanda ya kamata mu kiyaye su ko da yaushe. Mun ɗauki bayani inda muka bayyana yadda Saidina Abubakar ya musulunta farkon lokacin da musulunci ya zo, kuma ya kira manya-manyan mutane domin su musulunta, irin su Saidina Uthman da irin su Talha da irin su Zubair da sauransu. Bayan nan mun yi bayanin irin yadda Saidina Abubakar ya yi ƙoƙari wajen kiyaye addini ta ɓangarori da dama. Daga cikin hanyoyin da ya bi wajen kiyaye addini shine kwaɗaitar da mutane akan tsoron Allah, inda ya ke kwaɗaitar da mutane cewa lallai su yi ƙoƙari wajen jin tsoron Allah subhanahu wa ta'ala da kuma yin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so da kuma hannuwa daga abin da Allah subhanahu wa ta'ala ya hana. Sannan mun zo mun yi bayani akan irin yadda Saidina Abubakar yake yi wa halifansa wato Umar bin Al-Khattab, Allah yarda da su su duka, wasici da kula da azumi da zakka, Waɗanda su duka biyun suna daga cikin ginshiƙai waɗanda suke kiyaye addinin Musulunci. Sannan mun zo mun yi bayani irin yadda ya yalwata masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kuma sake gina shi, wanda sake yalwata masallaci yana daga cikin kiyaye addini, saboda sallah ita ce ginshiƙin addini, kuma a cikin masallaci ake yin sallah. Bayan nan mun zo mun yi bayani akan irin yadda Saidina Abubakar yake neman shawara a wajen sahabbansa duk lokacin da wani abu muhimmi wanda ya zo a cikin al'ummar Musulunci, to yakan shawarci sahabbansa in bai samu wani dalili a cikin littafin Allah ko kuma sunar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ba. Waɗannan suna daga cikin abubuwan da suke nuna mana girman wannan halifa mai girma da kuma girman wannan ilimi na manufofin shari'a. Insha Allahu ta'ala a darasin da zai zo nan gaba za mu ji irin yadda Saidina Abubakar, Allah ya ƙara masa yarda, yake girmama Alƙur'ani, yake kuma ba shi mahimmanci na gaske, da kuma irin yadda yake kwaɗaitar da mutane akan yaƙin da zai ɗauka kalmar Allah. Kafin lokacin da za mu ci gaba nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
إن الدين عند الله الإسلام. وما اختلف الذين أوتوا الكتاب إلا من بعد ما جاءهم العلم بغيا